Akwai mai tambaya a ciki?
Ni ko nake da tambaya a fa kalla.
A'a, habba, sai ka ce wani can wani da yake da ta abu na mutane, wai hi ƙoƙari yake bolo koko yake hi na Allah ne, har yana wani kai zarafin mutane.
To me zan ce? Allah ba.
Akarama kallahu ake cewa.
Akarama Akarama kallahu.
Akarama kallahu. To.
Yana da tambaya. Yanzu misali kamar ni na saki matata.
Ka saki mataka?
Eh.
Eh.
Zan iya dawo da ita koda tana gidan wani, dole ta dawo jina tunda dai saki ɗaya ne.
Ta ga zaka sa a garin gaba gaba ina a garin ma.
Wai saboda na ga saki ɗaya ne bai kai uku ba.
Wannan wani irin sakarci ne? Ka sake ta kuma ka je zaka aure ta. Me yasa ka rabu da ita? Ka ji wannan sakarci. Ai in dai ka riga ka saki mace, ko da saki ɗaya kai mata ko saki biyu ko da saki uku kai mata, baka da dama in dai ta yi aure ka dawo da ita.
Ko in mata magana hanya ce?
A baka da dama. Babu dama, wannan haramun ne. Haramun ne. Haramun ne.
Ko a hanya ba zan mata magana.
Ko a hanya ba za ka mata magana ba. Haramun ne. Akwai wani mai tambayar?
Ina da tambaya malam.
To.
Wai yanzu misali da mutumin da ya ci kare da wanda ya sayar, wanne ya fi laifi?
Shi ka siyo kare babu alhaki a cikinsa. Ka sai da kare shine haramun, ko kuma ka ci naman kare shine haramun. Abinda in ya taba kwano, in zaka ci abinci sai ka wanke kwanon sa boko annabakon ma da abin nan, ai shine jasa ne a cikinsa.
Kuma Allah ina tambaya.
Me ya tambayar ka?
Da kyauta da sadaka wani ne fi lada ciki?
Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama shi yana cin kyauta amma baya cin sadaka. Kuma har yanzu akwai mutanen da ba sa cin abin nan kamar irin sai sharu. Ai su ma ba sa cin sadaka. Tambayar ka.
Abakan ina tambaya.
Eh.
Wai idan mutum yana sane ya faɗa ruwa.
Eh.
Wai in ya fito ɗan aljanna ne?
A in dai mutum
ya ko bai mutu ba yana ciki ya fito.
A in dai mutum ya mutu a ruwa shahidi ne. A cikin shahidai da wanda ya mutu a ruwa shi ma shahidi ne. Eh.
Malam hada Fir'auna.
Kai ka ji ka kuma wani irin Fir'auna kuma.
Shi ma ai na ga a ruwa ya mutu, a ruwa ya mutu na gani shi ma. A ruwa ya mutu.
Haka ne fa, a ruwa ya mutu.
A ruwa ya mutu.
Kaji wani sakarci. To wannan zaka ce wani da Fir'auna. Ana maka ana maka maganar musulmai masu imani.
Shi ma wannan ya ce a ruwa.
Ai shi ya ce mutum ya faɗa a ruwa.
Tambaya ce.
Ko dai wannan tambaye.
A karama kallahu.
Kaji wani irin sakarci ne kace wani hadda Fir'auna. Fir'auna mumini ne.
Shi ma na A ruwa ya A ruwa ya faɗa ai.
Fir'auna mumini ne. Fir'auna mumini ne.
A ruwa ya faɗa shi ma.
Ina ta bawa? Dago kafa da Allah. Dago kafa ta bawa. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Allah ya sa a kada maka Allah yana nan. Yana nan?
Yana nan.
Yawwa, zo. Ai, bismillahir rahmanir rahim. Da daga nan.
Yana ciki. Allah da yanzu saboda ai rigima ake.
Kai.
Nan muka zauna da aljanu aka ci biskit aka more.
Kai.
Sun zo mana da shi.
To.
Aljanu ne suke ta rigima, to sarkin aljanu ya raba su sun kira buwa suka nuna taurin kai. Shi ne je kamo su ya zuba su.
Tab! A ni mata wace ta kawo ni. Mai ɗaki na ce ga ta nan. Ta yi mafarkin ta haifi jaka. To shi ne muke kokwantar ya za a kasance sunan yaron. Na ce ban sani ba.
Zai zo kuma in ya zo zai zana ma komai kuma za ka gani.
An gama.
Ha, wannan ai ba ta shari'a ce mai. Barka da fitowa.
Baƙi muka yi? Sannu dai. Malam Bako.
Alhamdulillah ya ɗawainiya da mutane kuma.
Yawa.
Mata ta ce ta yi mafarki ta haifi jaka.
Eh.
To shi ne muke kokwanto sunan da za a ba wa wannan abin da ta haifa na ce ban sani ba. Mu zo mu tambaye ka kuna garin nan kuna raye?
Wannan abu ne mai sauƙi. Abu ne mai sauƙi mu. Mu mutum ko mutuwa ai ba ta hanyar da ya kamata ya mutu ba muna buga muke gano mutuwarsa ta ina ya mutu. Eh. Jaki da jaka. Jaka da jaki sun zo.
Barka dai.
Jaki da jaka.
Baba? Na ji kuna ta wani magana jaki jaka jaka, me yake faruwa ne?
Eh, wasu jahilai na ne suka zo.
To, me ya faru?
Ni ne nake ƙoƙari na gano an haifi jaka jiya da daddare a gidan jaki. To shi ne nake so in gano sunan Wannan aka haifa. Ƙasa dai ta nuna min ga jaka a ɗaure. To abin da sunan ɗan da aka haifa nake ta yunƙurin ganowa.
To kuma ga abu a bayyane, in namiji ne sunan ɗan jaki, in kuma mace ce sunan ta 'yar jaka. Kawai ya kun kuna ta wani dibi-dibi kuna
Haba! Ai ina ɗan ɓoye muku ne. Abin da yake faruwa.
Ban fahimta ba, menene?
Abin da yake so ya fuskantar da ka san ilimi kogi ne. Na gano cewa jaka ce ta haifi jaki.
Kai, ƙarya ne. Matar tawa in kashe sadaki, in biya dukiyar aure, an aure ta, a ce mun ba jaka na aure ba, dan adam na aure, bil adam ce. Kar ku ƙara jiran matar ta jaka, aikin banza aikin wafi. Za mu iya rigima da kowai.
Kaga.
Ƙarya ne.
Kaga.
Ke tashi mu tafi.
Kaga.
Menene?
Kaga duk wannan rigimar da kake?
Eh.
Ba da kowa kake ba, aljanu su suke wannan fasarar.
Mada kuwa ta Mada kuwa ta kusan cin
To ban gamsu da ita ba. In za mu tafi a tare mun hanya.
Amma ka san aljanu ya fi kauka.
A tare mun. Yadda na zo ni kai mu biyu za mu koma.
Ina yaron malam.
In mutum ya ce tare mana hanya.
Mada kuwa ta kusan cin uwarsa.
Aikin banza aikin wofi. Mu tafi da Allah.
Kai dan jaka.
Ka ga mai
Kai mijin jaka.
Ƙarya kuke.
Ka gaida jaka.
Kunkuru ne.
Kai. Kaga irin wannan? Ai ba ka safi aljanu suke hawa kansu ba.
Ai mada kuwa ta farko irin wannan ce da ta zo.
Ka manta ɗan lita a gindin tsami aka haife shi. Ya fi wannan tsayi ne?
Mada kuwa zuwan ta farko ai kamar wannan.
To ai wannan da kake ganin sa ɗan gidan Sani Ceri ne asalin sa. Sani Ceri wannan aminin zina.
A gaida jaka.
Rabu da hiji.